Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina matasa, ga dama ta samu, sabon shirin bayar da tallafin kuɗi daga World Bank. Masu buƙatar cike wannan shiri na bayar da tallafin kuɗi daga World Bank, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Da kun shiga link na wannan bidiyo, za ku ga ya kawo ku wannan shafi da kuke gani. Wanda a nan mun yi bayani akan shi kansa wannan sabon shirin da aka fitar da shi mai suna World Bank, wato World Bank SME Financial Grant. Wato shiri ne da za a ba wa masu tsarin kasuwanci ko matasa, ba su tallafin kuɗi domin su inganta kasuwancinsu. Saboda haka wannan dama ce ga duk wani mai buƙatar tallafi daga World Bank, sai ya duba ƙasan bidiyon nan description, ya shigo link ɗin, zai ga ya kawo shi nan. Da ka shigo za ka ga bayani game da shi kansa wannan shirin, sai ka samu ka karanta shi domin ka fahimci manufarsu da kuma dalilin da ya sa a ba da shirin da kuma irin tallafin da za a bayar. Sannan ga shi game da shirin kamar yadda kuke gani, shi ma nan sai a samu a karanta shi domin a fahimci yadda tsare-tsaren shirin yake. Kasancewar shi ire-iren waɗannan tallafi dole sai ka tsaya ka fahimci ina aka dosa kafin ka nema, saboda wasu suna cikewa amma kuma daga baya ka ba su samu ba. Sakamakon me? Saboda ba su tsaya sun fahimci dokokinsa da kuma ƙa'idojinsa ba. Da haka sai a tsaya a karanta shi yanda ya kamata. Sannan idan muka duba daga nan, za ga inda aka sa me yasa aka zaɓi World Bank domin su bayar da wannan tallafin, shi ma duka dai gashi nan mun yi bayani a taƙaice, sai kuma yadda ake aiwatarwa gashi nan. Sannan idan muka duba da ƙasa, gashi nan yadda za ka cike, wato yadda za ka nema shi ne za ka danna nan inda aka rubuta apply now, sai ka danna shi kamar haka. Bacin ka danna daga nan, sai ka ɗan jira kaɗan, zai buɗo maka wannan wuri da kake gani. To da zarar ya kawo ka nan, to nan shine type of application, wato ɓangaren bashikan da za ka nema. Wato idan business ne, misali business ne, to za ka cike wannan. Idan kuma individual ne, kai da kanka ne za ka yi, mutum ɗaya kenan, to za ka zaɓi wannan. Idan misali kasuwanci ne, kana da kasuwanci, ka ga wannan za ka zaɓa. Idan kuma individual ne, kai kaɗai kake so ka nemi tallafin, to wannan za ka zaɓa. Idan haɗaka ce kake so ka yi, to wannan za ka zaɓa. Saboda haka misali za mu zaɓi wannan individual. To ga ƙarin abubuwan da ake buƙata nan, abubuwan da za ka ciccike, address ɗinka da su wani inda kake da shekarunka da komai da komai naka, gashi nan dai idan kuka duba duka za ka gani, da yanayin yadda kake samu a wata, a shekara, profit ɗinka duk da sauransu. Kun ga kenan sai wanda yake S isa aka ce SME, wato Small Media Enterprises, wato dole sai kana sana'a kenan. Sai kana da business ɗinka wanda dama already kana yi, to za ka rubuta musu abin da kake samu a shekara, abin da kake samu a wata, abin da kake samu riba da ko akasin haka. To daga nan duka sai ka shigar da komai da komai. Bayan ka gama shigarwa, a ƙarshe dai idan ka zo za ka ga inda aka rubuta submit, to kawai sai ka yi submitting. Bayan ka yi submit, yauwa, kafin nan akwai nan wurin kowa za su iya sako mar wannan. Shi wannan ana so a tabbatar da ba robot ba ne, shi ne za ka yi amfani da wannan. Misali aka ce 11 plus 11 is equal, sai ka sa a nan amsar, daga nan sai ka danna submit. To da zarar ka yi submitting shi kenan ka cike, za su maka saƙo ta email. Sannan daga baya duk lokacin da ka cancanta za su ƙara tuntuɓar ka ta email domin ka je mataki na gaba. To wannan dai shi ne a taƙaice. Da haka masu buƙata, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description, sai a shiga domin a je a gwada. Allah ba mu sa'a. Na gode.